Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ko ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar.
Masu saurare, barka da wannan lokaci kuma sannan marabanmu. Zan da wani sabon shirin namu a cikin labaran namu na hantsi. Fatan kun waye gari lafiya. To masu saurare, a cikin shirin namu na yau za ku je da shi ɗan musulunci shiga wato dai Musa Asadus Sunnah ya fito ya yi wato dai wasu kalar zafafan bayanai tare kuma da wasu kalar bayanai a fahimce, kamar da yadda wato dai fa 'yan Boko Haram suke ganin cewa sai sun yi iya ƙoƙarin su ganin cewa fa sun jawo 'yan ta'adda cikin su, amma Allah bai nufa ba. Sannan masu saurare kuma sannan kazalika cikin shirin namu na yau za ku je da shi ɗan musulunci wato dai Sheikh wato dai Murtala Asadus Sunnah ya fito ya tona wa ɗan ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle asiri kan cewa shi ne nan fa yake siya wa wato dai 'yan ta'adda motoci, wato dai motoci ƙila Hilux Hilux, don masu ya ce tabbas fa shi ne nan wanda ya siya wa Bello Turji Kacalla Hilux da kuma dai Halilu Sububu wanda aka kashe da kuma dai Mugu da ɗan ƙarami. Masu saurare, amma fa kafin mu kama wannan labarai kai tsaye, za mu so da kasance wannan shine fa kenan son ku na farko tashar kuma albarka da kuke subscribe ka kunna mana alamar ƙarar sanarwa fa kamar haka. To yanzu kuma kai tsaye bara mu sada ku da wannan shek ɗin malamai guda biyu don masu saurare kowanne ku ji kalar ta bakin su. Masu saurare, yanzu dai ga shi ɗin musulunci Murtala Asadus Sunnah da bisani zan rufe labulen shirin da Sheikh Musa Asadus Sunnah Sokoto. Yanzu dai ga Murtala Asadus Sunnah kansa.
A mutumin da ya ɗan majalisar tarayya, ya yi gwamna, ya yi minista, wani ya hito ya faɗa ma duniya cewa ya yi sponsoring na 'yan ta'adda. Na ƙalubalance shi, nice ya sai ma Bello Turji sabuwar mota. Masallaci Bello Turji zai na da ita? Masallaci zai na da ita? To a yi inkarin ya sai ma Bello Turji mota. Na yi da'awa cewa ya sai ma Ado Aleru mota sabuwa, ita ma Hilux. Ado Aleru ga da 'yan jarida sun kai hira da shi cewa ka ɗauki kamar mutum nawa, yace shi bai ɗaukar mutum. Ba ka ɗaukar mutum, to ka kashe kamar, yace sai dai ya zo ya kashe. An ka ce ka kashe kamar mutum nawa, yace wallahi ba su da adadi. Ya sai mota ya bashi. In akwai mai inkari shi inkari. Halilu Sububun gada Allah ya ba jami'an tsaro nasara sun ka kashe shi kashi na gila, wanda muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Nice ya sai mai sabuwar mota ya bashi. Irin waɗanda abubuwa ya kamata a yi inkari. Saboda haka ya kamata ku sani cewa Bello Turji asiri ne na Allah ya tonawa. Kuma wallahi duk wanda ya kalli jawabin Bello Turji ya san kaskanci Bello Turji yake. Ya tsorata, ya hirgita. Abinda zai baku mamaki, ranar da ya ji Christopher Musa ya ce za mu kawo gawar Bello Turji, sai gashi ya taho bayani. Wai wanda ya zagi Malam Isa Ali Pantami, wai shi ka cewa wai mai gidanmu mai albarka Christopher Musa. Yau shi Christopher Musa ya zama mai albarka? Saboda ya ce zai kawo gawarka. Kuma yawa Malam Isa Ali Pantami ƙarya. Wai Malam Isa Ali Pantami ya ce duk wanda ya shiga gwamnati ɗagutu na, yanzu gashi cikin gwamnati don an yi mai ministan sadarwa. Wai saboda jahilcin Bello Turji bai san ba Isa Ali Pantami an ministan sadarwa ba har yanzu. Saboda haka bai da bambanci da dabba. Kusa abin mamaki, wai sai gashi gurhane. Don Allah yanzu munan Sakkwatawa muna mancewa da motar da Bello Turji ya tare ya kunna mata wuta, mutane na ɗaɗewa ciki. Mu yanzu abin da muka jira, alƙawalin da Turu Birni sun kai ma na za a yi ma ahuwa a ce ai yanzu an karɓi tubanka, jiran muka su ba da sanarwa. Ina ba ku shawara, mutanen Zamfara, mutanen Katsina, mutanen Sokoto Gabas, kwagga Bello Turji ya halbe shi, kwagga Bello Turji ya halbe shi, umarni daga Murtala Bello.
Wannan shi ne nan zafafan kalamai daga bakin Sheikh ɗan musulunci wato dai Sheikh Murtala Asadus Sunnah Sokoto. Wato dai masu dare baka ganin dai sai ka tsinka akan 'yan ta'adda ƙasar Najeriya. Yanzu kuma ga Sheikh Musa Asadus Sunnah shi ma ya ƙarasa muku jawaban.
Yanzu ku fahimci wani abu wanda hankalin mutane bai kai ba mafi yawanci. Ko kun san cewa 'yan bindigan nan da ke daji, Boko Haram, suna tunanin barbararsu? Ku duba ku gani wannan abin da suka yi na kwacen wannan motocin, ai za ku ga suna kabbara ko suna yi ko ba sa yi? Wanda da ba sa yi. To na rantse muku da Allah, in ba mu tashi an yi abin da ya kamata ba, yanzu in suna kama mutum su ce sai an ba su kuɗi, sun yadda ba daidai ba ne. Su kashe mutum, sun yadda ba daidai ba ne. Ran da muka bari aka zo aka barbari tunaninsu, aka sa musu cewa jihadi ne ma yin haka, in an kashe mutum ma lada za a samu, to na rantse muku da Allah an shiga ɓannar da kuma da wahala wani ɗan adam ya tsaye da ita.
Ana faɗa muku a nemo mutanen nan, da yawansu suna da iyayen da suna iya faɗa masu ji. Wani wanda bai san komai akan harkar nan ba, sai kaga kana magana ya zo yana sa baki. Wallahi tallahi, wannan dajin na nan Birnin Gwarin nan ba 'yan bindiga ba ne kaɗai a ciki wanda suke kama mutum su ce sai an kawo musu, har da waɗannan mutanen 'yan Boko Haram akwai. Kuma duk jami'an tsaro sun san wannan, cewa akwai su, kuma suna ƙoƙarin sai sun shiga Fulanin nan suna barbarawa tunaninsu. Don ma Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo yanayin da kansu ya ƙi haɗuwa akan wannan matsalar. To yanzu suna yi sun yadda ba laifi ba ne, a zo a zauna da su a gyara, sai aka ƙi. Sai ran da suka yadda a'a, ba ma maganan kuɗi suke ba, in sun kashe mutum ma aljanna Allah zai ba su. Me kake tunani? Yanzu sun yadda cewa abin da suke ba daidai ba ne, eh, kuma sun rubuta a rubuce su kansu da yawa daga cikin cewa suna buƙatan a zo a yi sulhu. Sun rubuta, sun faɗi condition ɗin da ƙa'idojin abin da suke ganin an musu, bisin wannan za a zauna. To me ya kamata mutanen mu su? Mun na faɗa mu wani da yake cewa wai yanzu to mutanen da suka kashe ya za a yi? Na ce kumanta magana kisan da ake ba fa Fulani kaɗai ba ne suka yi kisa. Wayannan 'yan bindigan, akwai adadi na al'ummar Fulani da aka kashe a ɓai.
To dai Allah ya kyauta. Masu rai da nan muka kawo ƙarshen labaran namu na hantsi. Sai wata rana cikin labaran namu na jima da mun kawo muku sai har labaran. Masu rare, mu huta lafiya. Sai da kimanin musu mamin.